Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarin mu da muke gabatar muku da shi mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda marubuciya Mrs Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a cikin baccin na ja wata ajiyar zuciya. Ganin Zainab ta nufo ni idonta shaɓe-shaɓe da hawaye. Bayanta kuma tsoffin unguwarmu ne ke biye da ita. Kowacce daga cikinsu da wuƙa a hannunta. Ayodele, Ayodele, lafiyarki? Na ji muryar Aisha wacce ta tashe ni daga bacci. Na buɗe ido da ƙyar, bisani na lumshe su. Zainab ta sake bayyana gare ni, sai dai nacin Aisha ya saka ni tashi daga baccin ba don na so ba. Haba, sai ki tsorata mutum. Haka kike bacci dama? Munshari ne wannan kamar kururuwar damisa a cikin daji? Ta faɗi haka tana mai kallo na. Ina Fatima? Shi ne abin da na tambaye ta. Ta tafi gida mana, tashi mu je don Allah ki yi min rakiya. Daga can sai mu wuce gidanku. Toilet na shiga na wanke fuskata, sannan muka wuce gun tela. Bayan sun gama tattauna komai muka samu taxi zuwa gidanmu. Rana tsaka ne, duk an yi duk dudu ba zai wuce ƙarfe 3 ba. Ayodele, sallar gawa ce ake yi wai? Cewar Aisha don ta riga ni fita daga taxi. Na zuro ƙafata kenan idona ya yi tozali da gawar Zainab wacce maza suka sa a gaba suna sallata. Gadan-gadan na nufi wurin. Aisha ta riƙe hannuna daga baya tana cewa, ina za ki kuma? Na fusge hannuna na je na yi tsaye kusa da makara ina mai ɗaga hannu na ce, ku dakata. Ba ta mutu ba, ga ta a zaune tana faman kuka. Farin likkafanin da aka rufe ta na yaye daidai fuskarta, ni kaina ban san mene ne na faɗa ba ko kuma na yi. Sai Zainab ta tashi zaune daram da ƙugunta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maza suka fara yin kabbara kafin wani lokaci har labari ya kai cikin gida. Sam ban ga tahowar Mamma ba, sai ganin ta na yi a gabana cikin ɓacin rai ta fusgo ni. Muka fito dandazon jama'a. Ƙi take ja na zuwa gidanmu har muka shiga. Daidai tsakiyar gida ta wani tura ni na faɗi ƙasa. Cikin ɓacin rai take cewa, wannan wace irin masifa ce? Gadon tsiya, gadon jaraba. Ayodele. Sai kuma ta yi shiru tana mai dafe saitin zuciyarta. Da azama na miƙe ina mai tare ta don kar ta faɗi. Sai dai ina, tuni Mamma ta rinjaye ni, ta faɗi ƙasa wanwas. Cike da tashin hankali na fara jijjiga Mamma. Haɗi da kiran sunanta, sai dai ko motsi ba ta yi ba. Idona tuni sun fara zubar da hawaye, na ruga a guje na nufi hanyar fita, sai muka yi kicibis ni da Aisha. Ita ta fara yin magana tana cewa, Ayodele, yarinyar nan fa an wuce da ita asibiti, sai wani shure-shure take tana kiran sunanki. Mamma na ciki ta kasa tashi, mu je ki taimaka min. Na faɗa ina goge fuska da bayan hannu, ciki muka koma. Aisha ce ta yi azancin zuba wa Mamma ruwan tulu masu masifar sanyi. Ta ja ajiyar zuciya, idonta a rufe take yin wani yare wanda ba Hausa ba, haka ba French ba ne. Muka kalli juna ni da Aisha, ban sani ba ko ita ma tunaninmu ya zo ɗaya. Wato Mamma ko aljanu gare ta. Ciwon kai mai tsanani da ya fara farmakata ya addabe ni a lokaci guda, na nemi wurin da zan kwanta don idona tuni sun fara lumshewa. Aisha ta riƙe ni tana cewa, ina kuma za ki je alhalin mahaifiyarki na cikin wannan hali? Ban ba ta amsa ba, kawai na janye hannuna tare da samun wuri na kwanta kan tabarma. Mamma ta dawo daidai, Aisha ta ce, ya jikin? Alhamdulillah. Kin ga abin da ƙawarki ta janyo mana ko? Wancan baccin da take Allah kaɗai ya san masifar da zai haifar. Ba tare da Aisha ta san takamaimai abin da Mamma ke nufi ba ta kalli inda Ayodele ke kwance. Har wani girgiza take tana motsa baki kamar mai yin magana. Ba don ta so ba haka ta yi wa Mamma sallama ta yi tafiyarta. Kwantawa ta ke da wuya wani hazo ya rufen ido. Tsaffi huɗu na yi tozali da su, dukkansu na san su, zan iya shaida su. Duk da ban san gidajensu ba amma ina ganin su a unguwa. Mu za ki tona wa asiri? Mene ne ruwanki da mu? Ita Zainab ɗin ƙanwar uwarki ce? Ya kuke ɓata lokaci wurin tambayar ta? Kawai mu shaƙe shegiya mu kashe ta. Kowacce daga ciki ta faɗa.
Ta ƙarshen abin da na lura tana da zafi kuma tsafin maitarta ya fi na kowa ƙarfi, shi ya sa har take tunanin za ta iya ja da ni. Ban zo nan don na haɗu da ku ba ku dinga kawo min shirme. Ruhin Zainab nake so ku saki cikin salama kafin na ƙwata ta ƙarfi. Dukkaninku babu wacce ban san sirrin maitarta ba. In kuka cika ni zan rusa daularku. Na faɗa cikin kakkausar murya duk sai suka sheƙe da dariya. Ke kuwa baiwar Allah meye na gudun ‘'yan uwanki mayu? To wai mene ne ya sa kika karɓi maita in kin san ba mugunta ne burinki ba? Sannu mai son taimakon al'umma. Mu je mu yi farauta ke kuma ki zo ki karɓe. Kin san tun yaushe muke son naman Zainab? Tun tana cikin tsumman goyo muke haƙonta. Sai yanzu da za mu sha romo za ki hana? Idona ne suka fara yin zafi, a take na ji wani abu na cika su. Na zube su kan tsoffin mayun nan duk sai na ga sun razana, a take suka faɗi. Suka faɗi wani talatsuman tsafi, nan take suka rikiɗa suka zama macizai. Ko kaɗan ban son kashe rai. Sai dai ɗaya daga cikinsu ta ja musu mutuwar kasko sakamakon shammatata da ta yi ta cije ni a hannu. Bakina na buɗe na saki ihun azaba yayin da kuma idona ya fitar da wani tartsatsin wuta. Duk suka kama wuta suna ihu. Na ja wani dogon numfashi ina mai buɗe idona tarai kan Mamma wacce ke ta ƙoƙarin ɗaure min hannu da ƙyalle. Jini sai zuba yake. Mafarkin da na yi ne a yanzun ya dawo min tarai a kwanya. Abin da na fahimta kawai ba irin sauran mafarkai ba ne da duk ‘yan adam ke yi. Nawa ya sha bamban. Tashi mu je na kai ki asibiti. Jinin nan ba zai tsaya ba. Cewar Mamma. Ban tambaye ta komai ba na tashi, takalmi kawai na saka a ƙafata muka fito waje. Unguwar cike take da jama'a, kowa mamaki shimfiɗe kan fuskarsa yayin da yake kallon makiran tsoffin nan huɗu suna birgima a ƙasa tare da tona ma kansu asiri. Duk wanda suka taɓa kamawa sai da suka faɗa, hatta Zainab. Da sauri Mamma ta ja hannuna muka bar wurin, taxi muka tara sai asibiti. Mene ne ya same ta? Cewar likita. Da mamaki na dubi Mamma jin ta ce sarar maciji ne. To ta ya aka yi ta sani? Na tambayi kaina a zuci. Allura ya yi min tare da bani wasu magunguna. Mamma ta biya shi bisani muka fito. Tafiyar ƙasa kawai muke ta yi, sam ban ga alamun Mamma na da niyyar tarar mana abin hawa ba. Ga shi kuma na gaji. Hmm. Ta ce tare da dubana, na dube ta kawai sai kuma ta ja ta tsaya, bisani ta ja ni zuwa gefe. Zauna. Ta faɗa tare da nuna min dakali. Na bi umarninta, wata tambaya ta jefo min da ban fahimce ta ba. Mene ne haɗinki da tsaffin unguwar nan um? Duk yadda nake son liƙe ƙofofin nan sai da kika bi duk kika buɗe su ko? A yau dai rayuwar da kike so mu yi kenan kullum cikin sauya unguwa da ƙasashe? Mamma, ban fa fahimce ki ba. Ko rufe bakina ban yi ba ta zuba min yatsunta biyar. Bisani ta yi zaman ‘yan bori a ƙasa ta fashe da kuka. Na rintse ido don sam ban son ganin zubar hawayenta, ko ba komai ita ce gatana. Ban san kowa ba daga ahalina sai ita kaɗai. Furucinta ya saka na ware idona a kanta. Ayodele, ina roƙonki daga yau kar ki sake shiga sabgar wani maye ko mayya. Babu ruwanki da su, ki bar su su yi rayuwarsu. Abu ɗaya na sani, har abada babu wani daga cikinsu da zai samu zarrar kashe ki. Wannan ma da aka yi cikin rashin sanin ke wace ce suka yi miki illa. Bakina na samu da tambayar ta, Mamma, wace ce ni? Ta min wani kallo bisani ta miƙe ta kakkaɓe jikinta, tashi mu tafi. Ta umarce ni, a dole na tashi ɗin. Sai a lokacin ta nema mana abin hawa muka isa gida. Da labarin mutuwar tsoffin nan huɗu muka ci karo. Yayin da Zainab kuwa tuni ta samu lafiya ta dawo ras. A ranar nan ko abincin dare kasa ci na yi, magani kawai na kora da farau-farau sannan na kwanta bacci. Nan na yi mafarkin wani farin tsoho jawur da shi ya bayyana gare ni. Bandejin da aka sa min a hannu ya warware bisani ya saka min wasu ruwa masu masifar sanyi. Sai kuma ya yi tafiyarsa. Washegari ko da na tashi hannuna ya warke kamar ma ban taɓa jin ciwo ba. Cike da mamaki na fara ƙwala kiran sunan Mamma. Ina mai fitowa waje. Mamma, duba hannuna ya warke. Maimakon ta yi murna akasin haka na gani, cikin tashin hankali take cewa shi kenan, ashe suna biye da mu. Su wa? Na jefo mata tambaya. Je ki yi wanka, lokacin zuwa aiki ya kusa. Na turo baki cike da jin haushi na cika bokiti na je na yi wanka.
Bayan na shirya ne na lumshe idona na fara yi wa abin bauta godiya kan lafiyar da ya bani. Bisani na fito hannuna ɗauke da jaka. "Mama, na tafi, sai na dawo." "A dawo lafiya," shi ne abin da ta ce min. Sai dai ina cikin taxi ne na fara duba wayata, nan na ci karo da miss call ɗin Aisha da Fatima. Na saki murmushi, har cikin zuciyata nake son ƙawayena. A bakin asibiti na ci karo da su kamar kullum. Fatima na da babur, ita ke ɗauko Aisha tunda kusan unguwarsu ɗaya. Gaisawa muka yi, Aisha ta so yi min zancen abin da ya faru jiya, sai dai ban ba ta fuska ba. Ta sauka daga mashin muka ƙarasa ciki. Waɗanda suka kwana nan suka sauka, muka kuma muka hau aiki bayan mun ci abinci. Lokacin hutu muna zaune ana hira Aisha ta ce Mansur ya matsa a kan lallai aurenmu nan da 2 weeks yake son shi. Da mama ta so masa bayani kan lokacin ba ta gama haɗa min kayan ɗaki ba, ya ce babu damuwa, duk shi zai yi, burinsa kawai a aura masa ni. Wayyo! Kin ji daɗinki wallahi, ina ma a ce ni ce. Ya kamata mu je mu fitar da anko gobe in mun sauka daga aiki, cewar Fatima. I, dama hakan yana raina. Hira sosai suke su biyu kamar sun manta da ni, don ko kaɗan ni ban da baki. Ba bakina, saboda haka kawai na ji na tsani lamarin auren nan. Da a ce ina da iko da babu shakka na hana shi. Kin yi shiru tun ɗazu, hala masoyin ɓoye ake tunani? Aisha ta tambaye ni cikin zolaya. Na ɗan taɓe baki. Bisani na miƙe na ce ku dai ku tashi mu koma, saura minti 5. Duk suka miƙe. Nan muka ƙara hawa aiki, sai lokacin sallah kawai suke tsayawa su yi, ni kuwa da ban san taƙamaimai addinina ba sai dai na zauna. Zuwa ƙarfe 8 na dare duk mun gaji saboda aikin likitanci sai jajirtacce. Ɗakin baccinmu duk muka nufa, muka bar 'yan practical irin sabbin likitocin da ake kawo wa asibitoci don koyon aiki. Sai in matsala ta yi tsanani ne sosai suke tayar da mu. A gajiye duk muka ɓingire bacci, babu ma kamar ni da nake jin kamar an min shegen duka. Ƙyal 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 haka nake jin sautin dariya na ƙara yawaita. Wasu muryoyi ke tashi a sama yayin da kuma shashsheƙar kuka ke ƙara ƙaimi. Ba tare da na buɗe idona ba na tashi zaune, bisani kuma na sauko daga bed. Ban buɗe ƙofa ba, ita ta buɗe da kanta. Wani haske ya min jagora, ni kuma ina biye da shi kamar raƙumi da akala har na isa wani ɗaki. Tsit suka yi, sai wata murya da ke tambayar wane ne? Ba za ka yi magana ba? Ka bar haske mu. Daidai nan hasken da ke min jagora ya ɓace, hakan ya ba su damar ganina, muka yi gaba da gaba. Kai! Mace a wannan lokacin? Taku ɗaya na ƙara duk suka ja baya tare da ɓoyewa a ƙarƙashin gadajen maras lafiya. Aka bar mai yi min magana. Abu guda na yi nasarar ganewa, shi a siffar mutum yake yayin da sauran kuma inuwarsu kawai ake gani. Su wane ne ka gayyato mana a nan ana zaman lafiya? Na jefo masa tambayar. Muryarsa na ɗan rawa ya ce abokaina ne, sun zo ganina ne. Sai yanzun na ƙare masa kallo, hannun shi na ɗauke da tiyan da ake yi wa mutum ƙarin ruwa. Don sun zo ganinka shi ne za su hana mutane bacci? Ce maku aka yi nan gidan caca ne? Na sake faɗa cikin tsawa. Shiru ya ɗan yi, bisani ya ce madam, ke ɗaya ce kawai kika ji mu, amma normal mutum ba sa ji. Ka sallame su maza, kar na sake ganin su a nan har lokacin da za ka bar asibitin nan. In kuma ba haka ba zan yi mugun saɓa maku. Ko gama rufe baki ban yi ba ya ce an gama, ranki ya daɗe. Har na juya zan koma sai kuma na tsaya tare da jefo masa tambaya. Shashsheƙar kukan wa nake ji a ɗazu? Kame-kame ya fara. Can cikin ikon Allah idona ya sauka kan wani ɗan yaro da ke kwance a kan gado. Kurwarsa na gani a ɗaure ana tsoratar da shi haka kawai. Wane ne ya yi masa haka? Na yi tambayar tare da shaƙe mutumin wanda aƙalla zai kai shekara 60. Cikin magagin wahala ya ce abokina ne, wallahi sai da na hana shi amma ya ƙi. Yanda yake magana zan iya hangen wani koren abu daga cikin bakinsa. Ban san da me na yi amfani ba na ciro shi daga bakin shi, bisani na je na saki yaron nan da suke cutarwa, sai kuma na koma ɗaki. Ina kwanciya kan bed sai na ji nutsuwata ta dawo daidai, saɓanin a ɗazun da nake jin kamar mu biyu ne a cikin gangar jikina.
Washegari da na tashi na yi zaton mafarki ne na yi, wannan ya sa ban bai wa abun muhimmanci ba. Ɗakunan marasa lafiya muka fara shiga muna duba su. Na zo daidai gadon wannan mutumin na jiya da dare, na ji muryar shi na cewa, "Madam, don Allah ki taimaka ki ba ni kambuna." Da mugun mamaki na dube shi na ce, "Me kake magana a kai? Ko wani abu yake ma ciwo ne?" Ya waro ido ya ce, "Kambun maitata da kika karɓa a daren jiya." Ras gabana ya faɗi. A fili na furta, "Kenan ba mafarki ne na yi ba? Ki ban abina don Allah, na yi miki alƙawari har na fita daga nan ba zan ƙara cutar da kowa ba." Ya sake faɗa a karo na biyu. Wani baƙin ciki ne ya turnuƙe ni nan take. Wato ka ma taɓa cutar da wasu kenan. Muryarsa na ɗan rawa ya ce, "Wallahi yara biyu ne kawai na shanye ma jini. Bayan su babu wanda na cutar." Na lumshe ido, nan take abin da yake kira da kambun maita ya bayyana gare ni. Daga nan inda nake zan iya hango shi cikin jakata wacce ke can ɗakin baccinmu. Duk wanda ya kashe shi ma a kashe shi, don haka kai ma dole ka bi su. Na faɗa a zuci ina mai juyawa zan fita. Hargaginsa ya tsayar da ni na juyo. Duk hankalin kowa ya koma kansa, nishi kawai yake yana zare ido. Aisha ta nufe shi ta fara duba shi, kafin wani lokaci ya ce, "Ga garinku nan ya mutu." Wani kallo na ga tana jifata da shi na tuhuma. Sai kuma ta fita, babu jimawa suka shigo ita da dakta. Rubuce-rubuce aka yi, bisani aka sanar da ‘yan uwansa suka fita da shi. Har muka sauka daga aiki Aisha ba ta bar min kallon nan ba, tuni na tsargu. Ko da na je gida hankalina kasa kwanciya ya yi. Haka na wuni sukuku. Mamma ta yi tambayar duniya amma na ce da ita babu komai. Da dare bayan duniya ta yi tsit na buɗe jakata na ciro kambun maitar nan. Wata ‘yar ƙaramar halitta ce mai rai, sai motsi take. Sai da na ƙure idona da kyau sannan na fahimci kunkuru ne. Hannuna na rawa na ɗauko shi, nan take ya ɗauki wani irin haske kamar an kunna ƙwan lantarki. Muryar Mamma na ji daga sama tana mai cewa, "Kambun wane ne?" Na juyo a razane ina kallon ta, sai dai abin da ya fi ɗaga min hankali shi ne iya muryar ce kawai ta Mamma, amma fuskarta gaba ɗaya ta canza. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.